Da hoto yake ko mutum mutumi yake, mala'ikan rahama baya shiga. Duk wanda ya liƙe hoto a gidansa, duk wanda ya liƙe hoto a ɗakinsa, duk wanda ya liƙe hoto a falansa, mala'ikan rahama bai zai shiga ba. Da hoto da gunki. Yanzu abin da zai baka baƙin ciki, wasu za ka ga 'yan boko ba addini ba zuwa makaranta, sai ka ga mutum ya ajiye gunkin mutum a kafe akan teburinsa ko a ofis ɗinsa, ka ga gunki idol. Akwai haɗari. Wai me? Wai saboda turawa suna yi. Dan bature yana yi, kai da kake da musulunci, me ya kai ka na ɗaukan gunki ka je ka ajiye shi a falonka, akan kujerarka, ko ka ga akan dashboard sai ka ga ya saka gunki. Su waɗannan turawan da kake ga suna yi, alama ne na cewa wannan abun suke wa bauta. To kai fa, kai da kake sallah, me na ɗora gunki a dashboard ɗin motarka? Me na ɗora gunki a kan teburinka na ofis? Me na ɗora gunki a teburinka na falo? Kana musulmi, haram. Da kakkafe hotuna, ko hoton waye kuwa, ko naka ne, ko na shugaban ƙasanka, ko na malaminka, duk inda yake akwai hoto a rataye, ka tabbatar mala'ikan mutuwa, ai mala'ikan rahama ba zai shiga wurin ba. Innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Lalle mala'ikun Allah ba sa shiga duk gidan da yake akwai kare ko akwai hoto ko mutum mutumi. To in dai kake zaune kana rayuwa a wurin da mala'ikan rahama bai zai shiga ba, me riba? Ka cuci kanka. Amma sai ga mai gida ya ɗau hotonsa lokacin yana matashi da gilas ɗinsa da tarin gashi, an riƙe an ajiye. Jahilci ne wallahi. Ilimi ya zo ku kautar. In ma tarihin za ka yi, ka sa shi a buhu, hoton sa shi a buhu ka rufe shi, duk da aka zo duba a duba, ko ka sa shi a album ka rufe shi. Amma matuƙar a rataye yake, a makale yake, wallahi mala'ikan rahama bai zai shiga ba. Mala'ikan mutuwa kam zai shiga, kuma mai ka saka shi kam zai zo ya ɗauke ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Uwa musulmi, a wannan shine wauta da jahilci da kuma faɗi ba cikawa irin na wahabiyawa da 'yan izala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Yanzu ku malamai wanda kuka karanta ayoyin Allah, kuka san halal da haram, kuka san mai kyau da marar kyau, kuka san abin da Allah ya hana da abin da bai hana ba, a tamuruna nasa bil birri, ku kwa dinga umurtan mutane da kyawawa, ku yi abu mai kyau, kar ku yi abu kaza. A ta'muruna nasa bil birri, hoto haramun ne, rataye hoto haramun ne, ɗaukar hoto haramun ne. A ta'muruna nasa bil birri, amma Allah ya ce wa tansawna anfusakum, sai ku manta kawunanku. Wa antum tatluna alkitab, ha alhalin ku kuna karanta littafin Allah, kuna karanta hadisan manzon Allah. Afala taqilun, shi kan kuma haukata ne, ba za ku hankalta ba ne.
Kai mahaukaci ne, gadon kaya. Kai wani irin jaki ne, kai wani irin dabba ne. Ka hau dinga yanzu fa ka duba wannan hoton, ko shekara ɗaya bai wuce ba. A ina ya ɗauka? A harami. Wayannan matayen ba uwarsa a ciki, ba matarsa a ciki, ba kanwarsa a ciki, ba yarsa a ciki. Mata ne karti ya gamu da su, ba muharramansa ko ɗaya a ciki. Dukka mata ne wanda ya haramta. Ka duba wannan me rataye da wannan abu a wuyan nan, sun haɗa jiki, gashi nan sun haɗa jiki. To yanzu kai ka gaya wa 'yan boko wannan su hadisin su saya su saurare ka. Ai lokacin da kake kore abu, to a tabbatar kai baka kan wannan abu. A ka tabbatar kai baka kan wannan abu. Sannan kuma hadisan kuna fahimtansa upside down. Kuma ku 'yan kuna bakin wake ne, garin ku tura wasu ku kai su wuta, ku kuke kai kanku wuta saboda jahilci. Saboda jahilci. Sha sa ya fa lazina lima taquluna ma la taf'alu. Ya ku wanda kuka imani da Allah da manzansa, lima taquluna ma la taf'alun. Me yasa kuke aikata abin da ba kwa, kuke faɗin abin da ba kwa aikatawa? Yanzu ka dinga cewa foto haramun ne, duk gidan da an rataya foto, yanzu Allah na tuba. To yanzu idan aka ɗauko wannan zancen naka, wannan fahimta taka ta sufaha'ul ahlam, ta wawaye, duk duniyan nan wanda za su shiga aljanna a kashi 100, wanda za su mala'ikan rahama zai shiga gidansu a kashi 100, kusan kashi 99 mala'ikun rahama ba su shiga gidansa ba. Kuma abin haukan, abin wautanci. A yayin da fa yake maganan fa kemura ne fa aka haska masa ka Allah, Allah, wani wautanci sai dan izala. A lokacin da yake maganan fa kemura ne fa ya haska a gabansa fa ana ɗaukansa. Wanda shi wannan kemaran ya fi hoto muni. Don wannan gashi nan kana magana ana ji, gwara gunki ma shi ana magana ba a ji. Amma wannan gashi nan ka sa wa kanka kyamara, sunansa duk kyamara ne, sunansa duk hoto ne. Sannan in banda ɗan izala, in banda wawa, wa zai kafa wa kansa kyamara kuma ya ce hoto haramun ne? Don girman Allah ina yanzu wannan 'yan boko ya za su fahimce ku? Kafa wa kanka kyamara, kyamarar nan fa ba Allah ne ya ce a yi shi ba, ba annabi na. Yau duk da duniya kyamara ta bayyana shekara nawa ne? Allah yanzu wannan saƙon ko ɗanka in ya ji wannan saƙon ya san ba inda zai je. Ba inda zai je. Sako ce ta hauka, sako ce wanda ba ku fahimci me ake nufi ba. To saboda haka yanzu wani yaya al'umma za su saya su ji wannan zancen naka? Na farko dai number one, kai ma baka bi ka'idan ba. Kai ma abin da ka yi ma ɗin haramtacce ne, ko da hoto halal ne, ko da hoto halal ne. Ka je ka ɗauki hoto da kartun mata balagagu tika-tika luma-luma. Allah wannan shi kuma yanzu ko shari'ar mahaukata ya yarje maka. Kuma a ina? A kasa mai sarki. A kasa mai sarki. A kasa mai sarki. A kasa mai sarki. Shi yasa ku je ku dinga karatu a gaban malamai, kada ku dinga hallaka al'umma. Shi yasa 'yan boko da suka ɗaura muku gingima a wannan fatawar taka, ba wanda zai saurare ka, ya san kai wai you are mental, kai mahaukaci ne. You are mental, kai mahaukaci ne. Saboda me? Saboda fatawan da ka kawo kai ma zundum kana ciki. Kai naka ma yafi muni. Gashi nan mata tika tika, ka zo ka hada ƙirji da su, ka hada jiki da su. Allah yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kada wannan kusantan zina ne, ka zo kusan ka rungumi mata ya tika tika. Wayannan mata ya Allahu a'lamu, watakila ma matan mutane ne.
Ko da ba matar mutum ba, ba yadda za a yi ka haɗa jiki da matar da ba muharramanka ba, ba uwarka a ciki, ba kanwarka a ciki, ba yarka, ba matarka, ba yarka a cikinsu. A hanya kawai kuka sadu, kuka ɗauki kuka hoto, gashi nan gashi nan a duniya yanzu gashi mu ma mun sanci hoton. To kai kuma me sunanka yanzu? Kai kuma me sunanka? Kai kuma na mamajo sunanka ko kuma me sunanka? To da Allah da annabi, wace irin hauka ce? Wace irin hauka ce? Abinda ba za ka iya kai yanzu ku saya ku ga hauka. Da zo ina ce muku 99 mutane idan aka ɗauki fahimtar su ba wanda rahama za ta shiga, ba 99 fa ne, na dawo daga 99 ɗin 100% ba duk duniya mutumin da mala'ikan rahama zai shiga cikinsa. Gashi nan wannan naira 1000 ne a cikin aljihuna na cire shi. Wannan kuɗinmu ne na Nigeria. Da shi yanzu na yi sallah, da su aljihuna a yanzu da a aljihuna da su na yi sallah. Wata rana a Saudiya irin wainan wawayen yana zauje a cikin Ka'aba, sai wani mutum yana ɗaukan hoto. Kawai sai ya juya inda zai ɗauka hoto, sai ga wani ba wahabiye sufaha'ul ahlam, wawaye irin wannan, yana zai ɗauki sashin, sai ya tashi ya zo ya kama shi ko kuwa asuwar haramun, asuwar haramun, hoto haramun ne, kaza da kaza kaza kaza. Manzo Allah yana ya kama shi ko kuwa zai ƙwace masa kyamara. Shi mutumin ya hana shi, suka yi ta kokuwa a ina? A cikin Ka'aba. Ina kallon su. Mutumin ya fi karfinsa, ya ɗauki wayansa ya yi gaba, shi kuma sai ya zo ya zauna. Sai na bayan ya zo ya zauna, sai na je wajensa, sai na ce masa, ya sha, ya kai wannan tsoho, yanzu abin da ka yi baka ji kunya ba. Na ce babu fasfot ɗin da kuma mutum bai je ya zauna ya gyara an ɗauke shi a hoto ba. Na ce yanzu wannan takanas ta Kano ka je ka zauna aka ɗauke ka a hoto. Na ce to yanzu kai wani dakiki ne. Sai na ce to yanzu sai na cire kuɗi a jikina da dala da riyal. Riyal sarkin Saudiya shine a jiki. Abin nan shi ma dala ɗin mutum ne a ciki. Na ce yanzu a cikin biyu dai akwai dole akwai a jikinka wannan guda ɗaya. Ko riyal kuɗin Saudiya ko dala, don kuɗin garinku a nan ba za ta karɓo ba. Na ce haka ne. Na ce kuma da shi kake sallah, da shi kake duk tawafinka da ibadanka, duk da su kake a jikinka. Ya yi shuru ya zauna. Na ce to dakata. Na ce ɗaga kanka. Sai na nuna masa kyamarori da suka kewaye Ka'aba. Na ce yanzu inda kake nan ko kuwan da kayi nan an ganka a kyamara. Na ce duk Ka'aba nan kyamarori ne suka zagaya shi. To shi yasa Allah yake, manzo Allah ya kira su da sufaha'ul ahlam, wawaye a tunani, wawaye a tunani. Shi yasa idan manzon Allah ya faɗi magana, ka je in Allah ya faɗi magana sai ka je ka saurari fassararsa a bakin manzon Allah. Ka zo ka ji fassarar abin daga wanda suka ji daga bakin manzon Allah. Idan manzon Allah ya yi magana sai ka zo ka ji ma'anar maganan a cikin bakin sahabbai, tabi na tabi, a wajen malamai girkakku. Amma yau ba malamin ɗan izala da ba fotonsa. Yanzu in na shiga, yanzu dai gashi na ɗauko muku kato dandandal da shi da mataye katti tula-tula ya hada jiki ya ɗauki hoto. Kuma ya fito yana cewa hoto haramun ne. Akwai laccansa da na gani, laccansa shi zai gabatar da lacca ɗin. Ga katon hotonsa a bayansa a jikin bana da kuma an rubuta sunan laccan da zai yi, shi kuma yana zaune yana gabatar da laccan. Ina da hoton yanzu a cikin wayana. Sannan uwa uba yana yawo da wayan foton, abin da yake ɗaukan foton zungurungun wayan da shi yake yawo. Shi in aka ce abu haramun ne, Aka ce giya haram, misali aka ce giya haramun ne, to ba wai iya ruwar giyan ba ne, kwalban da yake ɗauke da giyan haramun ne, kamfanin da take kera ta haramun, haramtacciyar kamfani ne, ma'aikatan cikin dukkan aikin haramun suke yi, masu sayar da su aikin haram suke yi, masu siya haramun suke yi, masu dakonta sinannu ne, teburinta sinanniya ce, kwalban da ake shan giya sinanniya ce, komai abin da ya yi ta'allaki da giyan haramun ne. In dai aka ce maka haramun ne. Shasa in aka ce maka zina haramun ne, da ido, da baki, da kunne, da tabawa, da kafa, da talazzuzi na zancenta, duk wannan haramun ne, kusantansa haramun ne. Shi yasa ma Allah ya ce, Allah bai ce kar a yi zina ba, cewa yayi kar a kusanci zina. Kai kuma yanzu gashi kato dandandal mamajo, kana ka haɗa jiki da mataye karti balagaggu, kuma ka zo ka cewa mutane hoto haramun ne. Wannan kuma shine fikira na Boko Haram, shine ma'anan Boko Haram. Yanzu a taƙaice bari in sa muku wani ɗan Boko Haram a irinsa, shi ku dubi ma abin da yake yi, inda za ka gane da manzo Allah ya ce musu sufaha'ul ahlam, to da wawayen ne. Shi wannan kuma gashi nan, shi ma ɗan Boko Haram ne. TV ya ce ko Kur'ani ake karantawa ko hadisai manzo ya ce haramun ne, saboda haka yana fasa TV. Kuma abin da zai ba ku haushi takaici din, a yayin da yake fasa TV din, kemura ne aka haska masa wanda ya fi TV samuni, saboda TV nan iya abin da aka jona masa shi zai ɗauka. TV in ma CNN ne sai ka cika wasu ka'idoji, sai kana cikin gida, sai ka sa su satellite da waye. Shi wannan kuma tafi da gidanka ne, duk inda kake, duk abin da kake so, in ma CNN ne, duk abin da kake so zaka gani a waya ba tare da an jona maka wani satellite ko wani abu ba, tafi da gidanka ne shi wannan TV. Duk fim da kake so, duk abin da kake so akwai shi. Amma na yanzu in ka shi ka kunna TV, ka gane ko? Eh? In ba ka je ka shiga wasu ka siya wani abu ba, wasu ka'ida in baka cika ga ba za ka gani ba. Wani TV ma mutum a gidansa iya news na gida yake kallo, wani ma sai dai ka sa masa bidiyo. Amma shi wannan ba inda ba za ka shiga ba in ka buɗe intanet naka. To ka duba.
در شریعت حرام است و در خانه گذاشتن از این حرام است. حتی این قرائت قرآن کریم تقریر از ناحیه تلویزیون گوش کردنش حرام است. بنان آنچه که حرام است خلاف اسلام است، به خاطر رضای پروردگارمان می‌زنیم، نه به خاطر شهرت طلبی و تکبری. الله
الله اکبر.
الله
الله اکبر.
این دشمن هست، این را دشمنان اسلام جور کرده به خاطر تباهی مردان مسلمان و زنان مسلمان، و مردان مسلمان را نمی‌گذارد که به سوی مسجد برود.
Boko Haram kenan.
بنابراین ما مسلمان های را خراب می‌کنیم تا اینکه برادران مسلمان ما، خواهران ما از شر.
Shi ne a ɗan izala. Dan girman Allah, to yanzu wannan shi ya sa manzo Allah ya ce musu sufaha'ul ahlam, wawaye ne, jakuna ne, dolaye ne. Yanzu ka duba, ya ɗauka ya fasa TV, ya ce a haramun ne, ko da Qur'ani za ka karanta ko da me, ya ce haramun ne TV fifi, sai ya ɗauka zai fasa, Allahu akbar. Shi ya sa musulmi zai zo ya harbe musulmi dan uwansa, ya ce Allahu akbar, wai shi yayi jihadi. Ka ji wawa. Ya ce a boko haramun ne, a dalilin boko ya zo ya kashe mutane, ya hallaka mutane, wai shi kuma wai addini yake yi. Ka ji wawa. Ya za a yi ilimi ya zama haramu? Ya za a yi boko ya zama haramu? Ya za a yi aikin gwamnati ya zama haramu? A wani dalili? To duk wayannan su suka kawo Boko Haram. Wannan duk shine akidun Boko Haram. Kawai wannan yafi wannan sanani, wannan yafi wannan sanani. Su wayannan masoratan Boko Haram ne. Ka duba da yanzu TV bai gani ba bai ji ba. Su makamin TV da wayoyi, makamin su a wajen malamai kamar mutum ne, kamar mutum ne. Kai mutum, kai an zaba maka, kai ne duk an gaya maka wannan abu haram, wannan abu halal.
To saboda haka idan ka je ka aikata haram, kai ma ka san matsayinka. In ka je ka aikata halal, kai ma ka san matsayin. To su ne matsayin TV. TV idan ka kunna, ka je ka kunna abin da bai dace ba, ka je ka kunna abin da shari'a ya haramta su, to kaga zunubi za a rubuta maka. Idan ka je ka kunna kana kallon karatu, kana kallon tafsiran Qur'ani, kana kallon sallah, kana karanta abin da 'ya'yanka za su karu, to wannan lada za ka samu. Wannan shine matsayinsu. Foto ma matsayinsa, abin da ake magana foto na wancan mai inuwa da waye-waye shi ake magana. Amma idan ka ɗauko foto a wayan nan taswira irin na duniya na yanzu, to dole ka saya ka nusu ka nema wa al'umman manzon Allah sauƙi. Dalili, kusan foto ya zama wajibi a duniya. Wajibi. To idan ba a saya an warware shi ba, sai ka je ka hallakar da duk al'umman manzon Allah saboda jahilci. Yau a duniya ba wani mahalukin da zai ce daga haihuwansa zuwa yanzu ba a ɗauke shi a hoto ba. Babu shi. Idan za ka je ƙasashen waje, dole za ka zauna a yi maka hoto. In za ka yi makaranta, dole ka je a yi maka hoto saboda su ajiye rekod naka. Tun daga primary, nursery, secondary har university. In za ka je ka yi passport, dole sai da hotonka. In za ka je ka yi driving license, dole sai da hotonka. To saboda haka kaga wayan nan abun idan baka yi cire su ba, to yaya za a yi al'umman manzon Allah? Saboda kai baka fahimci ma'anar hadisi ba. Yanzu ko kare da aka ce gidan da kare baya, gidan da kare yana nan mala'ikar rahama bai shiga ba, a'a, sai ka yi istina'i ka cire wasu, sai ka cire wasu. Saboda me? Akwai karnukan da yanzu suke gadi don ka kiyaye lafiyanka da sauransu. To ba irin wannan karnukan ake magana ba. Akwai karnukan da an yadda a yi farauta da su. Kaga wayannan dukka kuma shari'a ya kawo hukunce-hukunce na sauransu, hukunce-hukuncen karnukan da suka je su aka yi farauta da su suka kama dabba, duk in ka shiga fikihu akwai hukuncinsu. To yanzu wayannan karen a daji ne suke zaune, sai lokacin da mutane masu shi in sun tashi su je su kama su a daji su tafi, a cikin gidajen su suke. To kaga irin wayannan duk baka saya ka fahimci me Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake, sai ka je ka ɗauki ka hallaka al'umma kaf gaba ɗaya. Kamar yadda kuka hallaka al'umman manzon Allah akan faɗin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kuka zama ƴan kuna bakin wake, kuka je kuka hallaka kanku. Dan mu ba ku hallaka mu ba, saboda duk malaman duniya ba su fahimci wannan kullun nan akan ku, amma ku kun kafa kanku shaida a lahira dukkan ku ƴan wuta za ku tashi, saboda ku kun yadda kullu din shamila ce. To kaga yanzu ku kun kafa wa kanku da mabiyanku hujja dukkan ɗan izala ɗan wuta ne. Dan in ka ɗauki kalman kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, wannan kalman in ta zamanto shamila, shi ma har yanzu magana zai maimaita muku, duk duniya ba musulmin da zai shiga aljanna. Duk duniya, duk duniya, duk duniya. Su masu faɗan dama su sun riga sun tabbatarwa kansu su a lahira dole sai sun shiga wuta, saboda sun tabbatarwa kansu su ba sa yin abin da ba sa aikata bidi'a. Amma malaman duniya tun daga sahabbai har zuwa ila yaumina haza ba malamin da ya fahimci cewa kullu bidi'atin dalala wa kullu dalalatin finnar shamila ce. Saboda gashi nan hadisai rututu, in aka ce kullu bidi'atin dalala, to sahabban manzo Allah su za a fara kai su wuta. To ya wannan dakikancin shari'a zai yarda da shi? Saboda lokacin manzon Allah babu Qur'ani izu 60 a tare a gu ɗaya. A zamanin sayyidina Abubakar shine ya ce a tara Qur'ani a gu ɗaya. Sayyidina Abubakar ya ce ni ba zan aikata abin da Annabi Muhammadu bai aikata ba. Sai na Umar ya ce masa wallahi haza khairun, wannan alkhairi ne, saboda an je yaki an kashe qurra'u kusan 30 ko sama da haka. Shine hankali sai na Umaru ya tashi, in ba a tara Qur'ani tun a yanzu ba, wata rana za a tashi ba Qur'ani a duniya.
Daga baya sai na Abubakar ya fahimce shi haka, ya ce gaskiya ne abin da ka faɗa. Ya ce to ya za a tara? Ya ce a ga a tara Qur'ani, qurra'u masanan Qur'ani, aka zo aka yi tim nasu, aka hada kwamiti na hada Qur'ani, aka ce wane shine shugabansa. Shugaban da aka ɗauko aka kawo shugaban sai na Abubakar da su Umaru, ya ce shi ba zai aikata bidi'a ba. Da za ku umurce ni kai Abubakar da Umaru in tara duwatsun Madina, ya ce shi ya fi min sauƙi da yanzu abin da kuke nema ku ɗaura mu. Ya za ku sa ni in yi abin da manzon Allah bai yi ba? Sai na Abubakar ya ce ni ma na fahimci wannan abin da ka fahimta, amma na dawo daga rakiyan wannan abin. Saboda me? Saboda ga dalilanmu, ga dalilanmu. Sannan daga ƙarshe ya ce gaskiya ni ma na yarda da wannan dalilan. Ya ce a tara Qur'ani a guri ɗaya. Shi wannan sahabin yake cewa duk aya duk sura ana samun shi a wajen mutum 10, 20, 2, 3, 4, 5. Ya ce amma akwai aya ƙwaya ɗaya a cikin Alkur'ani wanda a wajen sahabi ƙwaya ɗaya aka samu. Shine ayan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Yace a wajen sahabi ƙwaya ɗaya suka samu wannan aya. Kaga da an kashe wannan sahabin da wannan ayan ba a same ta. To kaga wannan shine fikira mai kyau. Kullu din ba shamila bace, ana ware abubuwa. Sai na Umaru a zamaninsa shi ya sake jaddada hada a me sunansa sallan tarawi, sallan tarawi, sallan asham. Ya da ya tara, ka je ka duba Ihya'us Sunna na Sheikh Usman bin Fodio, me ya ce? Yace ni'imatu hazihil bid'a, ma dalla da wannan bid'a. Da sai na Umaru ya fahimci kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, da ba zai yi wa manzan a ba zai yi kamar abin da ya faɗa nan kamar izgilanci ne, tunda manzan Allah ya ce kullu bid'atin dalala, shi kuma ya ce ni'imatu hazihil bid'a. To amma abin da yake akwai ya san cewa ba kullum ba ne, ya ce wannan bid'a ce mai kyau, madalla da wannan bid'a kyakkyawa, ni'imatu hazihil bid'a, ya ce madalla da wannan bid'a, saboda wannan bid'an kyakkyawa ce. Kuma shine Sheikh Usman Dan Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna ya raba bidiya kashi 5. Yace akwai bidiyan da yin ta wajibi ne ma, wajibi ne, wajibi ne, dole ne kai wannan bidiyan kana so da baka so. Yanzu misali in zaka je aikin hajji dole ne sai ka je ka yi passport. Kuma passport ma anzalallahu biha min sultan, baya cikin ka'idojin aikin hajji, bai zo a Qur'ani ba, bai zo a hadisi ba. Amma a yanzu ya zama wajibi saboda in ba ita ba za ka je kai aikin hajjin ba. To kaga yanzu shine abu ma'anan cewa ya zama wajibi. To wannan fa dakikan su ne fa suka hadu suka zama 'yan izala, wanda in aka bi su duk fahimtar addini din a ruguje yake. So saboda haka yanzu banki haramun ne saboda riba, amma malamai na duniya sun tabbatar cewa a bisa larura dole a yi shi saboda kiyaye rayuka, saboda kiyaye dukiya. Abu ne muhimmi wanda yana ga cikin saƙon da manzon Allah ya bai wa duniya a hajjul wada'i, saboda mutunci da dukiya da rayuka. Yace haramun ka hurmati yaumikum haza. To saboda kaga yanzu wayannan abubuwan duka ba ku saya kun tace ba, ba ku bi malaman fikihu ba, ba ku bi malamai magabata ba, kawai ku an samu shashashu sun nada kansu malamai, duk addini sun zo sun dagula shi. Lokacin da yake cewa yanzu misali yadda ya sa wa kansa kyamara yana cewa foto haramun, haka fa mutum zai zauna a mimbarin tafsiri a watan Ramadana ya karanta kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kai ka san an yi malami ɗan iska a gurin nan. Tafsirin Alkur'anin da yake yi a watan Ramadan, Allah bai ce a yi ba, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi tabi'ina ba su yi ba. Shekara 1300 ba a taɓa yin tafsirin Alkur'ani a duniya yadda ake yi yanzu ba, ba a taɓa yi ba. Kuma a wannan majalisin zai zauna mutum ya ce maka wane ɗan bidi'a ne, kai kaga an yi ɗan iska a gurin nan. Yana gasan Alkur'ani wani duka Allah bai san da su ba, manzon Allah bai ce ai ba. Yana dungurungun ma ya kafa kungiyan da Allah bai san da shi ba, manzon Allah bai san da shi ba. Yana izala, yana wahabiya. Kuma abin da Allah ya ce mana, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwa al-aziz. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. In ka tuhume ni dan me nake ɗarika, to kai kuma dan me kake izala? Dan me kake wahabiya? Dan me kake salafiya? Duk intisabi ne da wasu ba da Allah ba, ba da manzon Allah ba, ba da kuma addini musuluncin ba. To saboda haka kaga wayannan shi yasa manzon Allah ya kira su sufaha'ul ahlam. Suna hallaka kansu, dallu wa adallu, sun halaka, sun hana halakar da mutum. Saboda haka yan uwa musulmi, da irin wayannan abubuwan ne suka zo suka hallaka al'umma. Yanzu in ka ɗauki cewa kullu bid'atin dalala fa, hatta ma mu'amalat zai shiga. Kawai abin da ya dace shine ka je ka hau doki, ka je ka hau jaki, ka je ka hau alfadari, ka je ka hau rakumi in za ka yi tafiya. Haramun ne ka je ka hau mota ko mashin ko keke ko jirgin sama. Haramun ne, musamman in za ka je aikin hajji, saboda kullu din za ta shafe su duka, tunda shamila ce. Irin kayan da muke sawa, irin abincin da muke ci ma, dukka kullun nan zai shafe su. A cikin ibadu kashi kusan 80 ko 75 wannan kullun za ta shafe su. A irin masallatanmu da muke sallah, mai AC da mai fanka da wane ne kaza, an shimfida kafet, an sa wani tayil, an yi waye waye, duk wannan manzon Allah bai san da su ba, sahabbai ba sun san da shi ba, kowa bai san da shi ba. To in ko ce kullun nan shamila ce, duk wannan zai shiga. To saboda haka akwai abubuwan da zamani ne zai zo sai a dubi masalaha. In aka dubi masalaha, ko da akwai abu misali kamar gashi nan ba abin da ya kai riba bala'i, amma masalahan al'umma ya sa musulmai malamai suka zauna suka duba aka halatta shi a bisa aje a yi mutum ya sa kudinsa a banki. In ba ku manta ba, shekara 2-3 da aka kawo POS, akwai malamin ɗan izala da a nan Yola yake ma, ya ce aiki da POS haramun ne. To kaga amma malamai masu fikira suka ce ba haramun ba ne, saboda me? Taisiril umur ne. Akwai hadisi a cikin Muwatta na Imam Malik, manzo Allah yana cewa wa ma ra'ahum mu'minuna hasanan fa huwa inda Allahi hasanan, wa ma ra'ahum muslimuna qabihan fa huwa inda Allahi qabihan. Kaga ba su da wannan fikira, ba su karanta wayannan alimta shay'an wa gabat ankal ashiya. Ka san wani abu, wani abu kuma ya ɓace maka, baka san da su ba. Abinda suka bata maka, abinda baka sani ba shine mafi yawa, shine mafi yawa. Amma mutum sai ya sa kansa rigima, kuma ba zai saya ma a bai sani ba, a'a zai fito yayi condemning din abu. A'a ana dubawa menene masalahan abu. To daga nan ya zamanto akwai abin da za a ce to wannan a bisa larura ko a bisa yanayi kaza dole za a yi shi. Saboda haka yanzu kaga banki alal akalla ya kawo sauƙi wajen fashi da makami, ya kawo sauƙi wajen a zo a faɗawa gidajen mutane a ɗebe kuɗinsu, saboda lokacin ba banki idan mutum zai tafiya Kano, Lagos, zai tura kuɗinsa a buhu a da daddare a tare shi a kama shi a karba. Amma yanzu ko kasan waje zaka je ba ruwanka, kamar mutumin da zai fito ya je masallaci ne, wani ma ko jaka baya rikewa saboda saukin al'amari. Wannan shi ake cewa taisirul umur. To in malamai suka zauna suka ce eh lalle wannan abun mai kyau ne, to a wajen Allah ma mai kyau. Shine fa hadisin da na ja da zo, wa ma ra'ahu mu'minuna hasanan. Abinda malamai masana masu tsoron Allah suka zo suka ce eh lalle wannan abun yana da kyau, to a wajen Allah ma yana da kyau. Abinda musulmai gama gari suka zauna suka ce ba shi da kyau, to wannan abun a wajen Allah ma ba shi da kyau. Kaga wajen korewa musulmai kawai gama gari aka ce. Don akwai lokacin da wani ɗan iska ne ma masu shayi-shayi ne za ce yaya wannan abun da kuke shan nan mu ba mu san shi ba, wannan sunansa ne kaza, eh wannan ai yana bugarwa. To kaga a bakin suwa aka tafi, a bakin mashaya aka ji. To wannan suka ce kai ai wannan abun ba shi da kyau, ai mutum ya shaga abun da yake masa, to a wajen Allah ma bai da kyau. Na halattawa shine aka ce mu'minuna, ya'ani hawasihim Kebantattunsu malamansu suka zauna suka nazari, suka yi kiyasi, suka tabbatar cewa wannan haramun ne, to a wajen Allah ma haramun ne. Yanzu idan mun yi aiki da banki, ba yadda za mu je Allah ya kama mu ya ce ai kun yi, a'a, saboda malamai sun zauna sun tace saboda laruran da aka gani na al'umma, irin rayukan da yake tafiya, kuma aka ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Yanzu har gashi duniya ta zo akwai bankuna na musulunci, amma a lokacin ba bankunan musulunci ma. To kaga haka shi ake so fikira, ba a zo a dinga dilmiye mutane cikin jahilci ba. Yanzu a dokan kasa dole ne ka ji ba wai ko a ofis naka, a dokan kasa yanzu dole ne idan kai gwamna ne ko kai kwamishina ne ko kai wani abu ne, kai ko kamfani ne, dole sai ka sa hoton shugaban kasa, dole sai ka sa hoton gwamnan state ɗinka, dole sai ka sa hoton babban sarki na wannan jihar. Kuma saboda tarihi, tsofaffin gwamnoni da waye-waye, in ka je dukka zaka ga wannan gwamnan shekara kaza ya wannan shekara kaza, wannan dukka zaka gan su. To wannan kawai sai ka zo ka laka yawa mutane abin da baka sani ba, abin da baka fahimta ba. Saboda haka yan uwa musulmi, wayannan da kuka riƙe su malamai, ku sani cewa su suka hallakar da al'umma. Mutum yana cikin yin abin kuma ya zo ya ce maka wai wannan abin haramun ne. Yanzu aka maka ya za ka yi da wannan hoton da ka je ka ɗauka da mata luba-luba, garti balagaggu, ba uwarka a ciki, ba matarka a ciki, ba yarka a ciki, ba kanwarka a ciki, ba kanwar uwarka a ciki, ba yar uwarka a ciki, ba yarka, ba matarka. Mata ce from nowhere kuka gamu da su. Wayannan ma mata, a'a matan mutane ne, a'a yaya, duk baka sani ba. Kawai ka ga mata suka ce bari mu yi hoto, ka yadda ka baje, ka buɗe hakora, ha kana dariya, kana murmushi, ka kafa wani gogul, ku zo kun hada jiki. Sannan kuma ka fito ka cewa mutane hoto haramun ne. Lalawa zai fahimce ka? An san kai fasiki ne, kai fajiri ne, kai makaryaci ne. Shine faɗin Ubangiji, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wayannan mutanen, yuta bir rajul yawmal qiyamati fayulqa fin nari fatandaliku aktabu batnihi fayaduru biha kama yaduru al-himaru fi raha fayajtami'u ilayhi ahlun nari fayaquluna ya fulanu malaka alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar fayaqulu bala kuntu amru bil ma'ruf wa la atihi wa anha 'anil munkari wa atihi, muttafaqun alayhi. Ta zo da mutum a ranar kiyama, duk kayan cikinsa gashi nan an dabaibaye shi da shi, ana jansa kamar yadda jaki in zai ja ruwa a irin na da. Fayastami'u ilaihi ahlun nar, mutanen wuta sai su taru suna kallon sa. A'a, ni kan wannan ba Abdullahi Gadon Kaya ba ne. Eh, ai Abdullahi Gadon Kaya ne. Malam, eh usas, kai ba kace hoto haramun ne, kai ne kake, kai malami ne, kai kaza kake kai mana mutane nasiha, ya muka ganka a cikin wuta? Eh? Sai Abdullahi Gadon Kaya ce, eh malaka, me ya same ka? Eh? Alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, baka kasance ba ne kana umurni da mai kyau, kana hani da mummuna? Mu da haka muka sani ka, muka san ka fa Abdullahi Gadon Kaya. Sai Abdullahi Gadon Kaya ya ce fa yaqulu bala, eh haka ne, ko a zaton ku a zahiri haka ne, amma kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi, na kasance ina umurni da mai kyau amma ni ba shi baya aikatawa. Wa anha anil munkari wa atihi, yana hani daga mummuna amma shi yana aikatawa, yana hana hoto haramun ne amma shi yana yi. Muttafaqun alayhi. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.